أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatunmu na tafsiri a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 5 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 April, miladiya shekara ta 2022. A jiya mun yi karatu har muka ƙarasa Suratul Hajji. Yau kuma da ikon Allah, insha Allah, za mu shiga Suratul Mu'minun. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Allah maɗaukakin sarki a wannan sura wadda ake ce masuratul mu'minun, an kira wannan sura saboda faɗar Allah maɗaukakin sarki da siffofin muminai a farkon wannan sura. Wannan sura ɗaya daga cikin surorin Madina ce wadda ta sauka a garin Madina. Duk da cewa akwai magana wadda take da alaƙa da take da alaƙa da zakka, wannan sura makiya ce, duk da cewa akwai magana ta zakka wadda zakka ta sauka ko hukuncin zakka bai sauka ba sai a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Don shi ne wasu malamai suke ganin cewa ana nufin zakka ko ana nufin tsarkake rayuwa. Za mu zo ga wannan bayani insha Allah. A taƙaice dai sura ce makiya, ma'ana lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake a garin Makka kafin ya yi hijira aka saukar da wannan sura. Wannan sura ta fara, Allah maɗaukakin sarki yake cewa qad aflahal mu'minun. Aka fara da magana ta muminai. Allah maɗaukakin sarki ya ce muminai sun yi riba, sun samu rabauta. Akwai hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito wanda yake cewa a Sayyidina Umar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wahayi ya sauka gare shi Za a ga ya saukar da kanshi shiru, ya yi shiru har zuwa wani ɗan lokaci, sai ya huskanci alƙibla. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tahinna, wa atina wala tahrimna, wa athirna wala tu'thir alaina, wardi anna wa ardina. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka ƙara muna kada ka rage muna, ka girmama mu ya Allah kada ka walakanta mu, ya Allah ka ba mu kada ka hana muna, ya Allah ka zaɓe mu ka zaɓi wasu a kanmu ya Ubangiji, ka yarda da mu ya Ubangiji. Wannan ɗaya daga cikin addu'o'in da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi idan wahayi ya sauka da shi. Sannan ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: laqad anzala alayya ashar ayatin man aqamahunna dakhala aljanna. Allah ya saukan min ayoyi guda 10, duk wanda ya tsayu ga abin da aikin da suke karanta suwa waɗannan ayoyin to zai shiga aljanna. A wani hadisi, duk da cewa akwai rauni ga wannan hadisi, aka ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci aljanna da ni'imomin da suke cikin aljanna, sai annabi Allah Maɗaukakin sarki ya tambayi wuta, ya tambayi aljanna, sai aljanna ta ce: qad aflahal mu'minun, lalle mu'minnai sun rabauta. Duk wanda ya shiga aljanna to ba ƙaramin rabo ya samu ba. To nan Allah ce qad aflahal mu'minun, mu'minnai sun rabauta. Su waye? Ga siffofinsu za a faɗa. Allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda game da sallolinsu in suna sallah khashi'una, suna masu ƙanƙantar da kai ga Allah. Ba waɗanda suna sallah ba ne hankalinsu baya nan, su waiga nan dama, su waiga hagu, su sa hannunsu aljihu, su soshi nan, su me. A khashi'una, suna masu ƙanƙantar da kai, suna masu razana zuwa ga Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Al-khushu a cikin sallah shine al-ibtihal wal insat was sukut, kamar da Sheikh Muhammad Mukhtar Shinqiti ya faɗa a cikin littafin shi na Adwa'ul Bayan. Shine mutum ya ƙanƙantar da kai, yayi shiru, ya saurara. Don haka ita sallah ana son natsuwa a cikinta, ba a son rigima a cikinta. Allah ya ce su ne masu ƙanƙantar da kai a cikin sallah, wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda ga abin da ya shafi wasa da wargi suna kau da kai. Duk wani abin da ya zama ba na seriousness ne ba, akwai wasa a cikin shi, babu mai da hankali a cikin shi, to suna kau da kai a cikin shi. Ana son mutum ya kasance rayuwar shi akwai mai da hankali da tsanaki, kada ya zama ko da yaushe rayuwar ka wasa ce. In dai ba abin da ya shafi wasa ba, bai mai da mashi hankali. Kai ko inda ake son ka yi bashasha, ka saki fuska, ka yi annashawa, ba a son ya wuce gona da iri. Don haka ba a son wargi a cikin al'amari na shari'a. Wasa wadda bata wuce haddi na shari'a ba an yadda da ita, wasa da iyali, wasa kai da ƙananan yara, ka yi annashawa da tsaranka, 'yan uwanka, amma ko shi mai haddi. Aka ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana bananci, amma ko da annabi ya yi bananci, ya yi wasa, baya yin ƙarya kuma baya wuce haddi. Kuma duk wanda ya wuce ya zama a koda yaushe magana shi wasa ce, muru'a ta abin nan da haiba da kwarjini da ɗan adam yake samu, shi wannan zai rasa shi. To don haka a taƙaice ba a son mumini wanda bai da seriousness ga aikin shi. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Allah madaukakin sarki ya ce har wayo sifa ta muminai, kun ga sifa ta farko shine allazina hum fi salatihim khashi'un. Sifa ta biyu, wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne masu kau da kai, ba su yawan wasa, ba su wasa. Siffa ta uku ta muminai, wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda game da al'amarin zakka suna aikata abin da Allah ya ce.
Allah ya ce a ba da zakka, kamar da ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Mu'az ibn Jabal lokacin da aika su Yaman a matsayin shugabanni masu da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku sani cewa innakum latatuna qauman ahlil kitabi falyakun awwala ma tad'uhum bih shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadar rasulullah, fa inhum ata'u laka lidhalik fa'limu anna Allah farada alaihim salatan fil yawmi wal layla, fa inhum ata'u laka lidhalik fa'limu anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Don haka cikin wannan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Jabal, annabi ya gaya ma wa'annan sahabban shi da aika su a Yemen cewa ku gaya musu babu abin bauta sai gaskiya sai Allah, in sun yi biyayya ku gaya musu sallah, bayan haka ku haɗa musu Allah ya wajabta wata sadaka, wata zakka da ake karɓa daga dukiyarsu su masu kuɗi a raba ma talakawa. Don haka ashe inna masadaqatu lil fuqara, Allah ya gaya mana, wal masakina, wannan mutane guda tara. Dan shi ne kake ganin zakka wurare da yawa idan aka yi maganar sallah sai a haɗa ta da zakka. To wannan dai cikin siffa ta muminai bayan sun tsaye da sallah to sannan suna ba da zakka. Ashe ya nuna cewa wanda bai ba da zakka ba mumini ba ne. Kamar da Sayyidina Abubakar ya ce la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakati, wallahi zan yaƙi wanda ya bambanta tsakanin sallah da zakka. Wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda game da kafarsu farjinsu hafizuna masu kiyayewa ne. Wannan ita ce siffa ta nawa? Ta huɗu. Ba su zina, ba su lutu wal iyazu billah, ba su maɗigo. Game da abin da ya shafi farjinsu suna masu tsarewa ne, ba su taya su aikata aikin alfasha. Illa ala azwajihim, sai fa ga matayensu, mata sai ga mazajensu, maza sai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka. Mutum yana da baiwa ya halatta ya tara da ita, ba aure tsakaninsu amma baiwar shi ce, to ya halatta. Amma shi namiji ya halatta ya tara da abin nan, baiwa tana da bawa namiji, ya halatta ta kira shi ya tara da ita? Bai halatta ba. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kawai sai ga maza. Namiji yana da baiwa mace ya halatta ya tara da ita, amma not vice versa. Mace ba ta samu wannan dama tana da bawa ba ta tara da shi a matsayin shi na bawanta. Aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman su yan mallaka, to su kan fa innahum ghairu malumin. Anan ba abin zargi ba ne, ba a zargin mutum idan ya tara da baiwar shi. Kun gani? To wannan mun ji siffa huɗu, bari mu ji sauran siffofi na muminai.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fama ne bai tagawara a zalika fa'ula'ika humul adun wallazina hum li'amanatihim wa ahadihim ra'un wallazina hum ala salawatihim yuhafizun ula'ika humul warithun allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Amma fa faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi koma bayan wannan, ya tafi yayi aikin asha, yayi lalaci, ba matar shi ba, ko mace ba mijinta ba, ko namiji ba baiwar shi ba, ya nemi biyan buƙatar shi ba cikin wannan katangar da aka saka ba, shine kila je yayi zina. To wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'ula'ika humul adun, wannan su ne ‘yan ta'adda masu wuce gona da iri. Duk wanda ya yi wannan ya wuce gona da iri. Don haka ƙarƙashin wannan aya Imamu Shafi'i rahimahullah ya kawo hujja akan cewa waɗanda suke yin masturbation, suna amfani da hannunsu domin su fitar da maniyyi saboda fitar da sha'awa, suna cikin ƙarƙashin wannan aya. Balma akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mutum bakwai Allah zai musu azaba, shine daga cikinsu shine wanda ya aure hannun shi, wato wanda ke amfani da hannun shi ya masturbation, haramun ne. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku jama'ar samari matasa, duk wanda ya samu iko na shi aure, shi aure. Kana da kuɗi, kana da lafiya, kana iya ci da matarka, to ka je ka yi aure. Wanda bai samu ba, Annabi ya ce mi? Wanda bai samu ba, fa alaihi bisawmi fa inna lahu wija'un. Wanda bai samu ba, na hore shi da azumi, azumi kariya ne gare shi. Saboda sai ka ƙoshi, sha'awa, wanda jiyojin jini wanda ke kawo sha'awa suke tashi, to yanzu kana ta yunwa, wannan abin ba zai yi ba. Na farko azumi ya kare maka sha'awa, sannan ka samu lafiya, kare da ƙarau, ka samu lada. Wannan shine dandaka da musulunci ya zo mana ita. Ba mutum ya zo yana auren hannun shi wanda haramun ne, wanda ko ilimi na zamani ya tabbatar da cewa masu wannan ɗabi'a ɗin, Laraba na ce mata ada sirriya, waton masturbation, wanda duk wanda ke yin ta zaka ga cewa a ɓoye yake yin ta, bai hito a fili yi. Cewa duk wanda ke yin ta tana sa rashin lafiya, tana rage ƙarfi na namiji, ko mutum ya yi aure ya zama bai da ƙarfin da ya kamata a ce namiji yana da shi wanda zai iya biyan buƙata ga iyalin shi. Na uku, yana rage mashi sha'awa. Sha'awar da ya kamata yana da ita, in ya haɗu da iyalin shi sai bai da ita, saboda ya riga ya saba da wannan abin, wal iyazu billah. To don haka ba ƙaramin abin nan musiba ba ce. Haramun ne apart from waɗannan abubuwa biyu mutum ya biya buƙatar shi, ko dai mutum ya je ya aure, in bai da iko ya yi azumi, ko kuma in yana da baiwa ya tara da ita. Amma apart from wannan haramun ne. Na'am. Nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Har wa yau cikin siffa yanzu ta biyar ta muminai shine suna kiyaye alkawali, suna kiyaye amana su. Idan aka ba su amana, ba su me? Ba su cin amana. Wa ahadihim, da alkawarin su dukkan su ra'una. Kun ga wannan ita ce ta siffa ta me? Ta shida. Ba su cin amana, wato masu kiyaye amana ne, sannan suna kiyaye alkawarin su. Mun ji siffa shida. Dan shi ne ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun man kunna fihi fa huwa munafiq. Ɗabi'u uku duk wanda yake da su munafikin Allah ne. Wa in sama wa salla, ko da yana azumi yana sallah, in dai yana da wannan ɗaya daga cikin wannan siffofin, to ya sani yana da ɗaya daga cikin siffan munafukai, sai ya batta. In kuma ya haɗa su gaba ɗaya suka haɗu gare shi, to ya an samu tintirin munafikin Allah. Allah ya tsare mu. Na farko, idza hadasa kazaba, idan yayi magana ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawali ya saba. Wa idza tumina khana, Idan aka amince mashi ya yaudara. To kun ga mahallin shahid, wannan cin amana da me da rashin cika alkawari. Don haka jama'a, mu kiyaye wannan al'amari a ko da yaushe. Cin amana babban al'amari ne. Ana son mutum amin, balma ita amana tana ɗaya daga cikin fundamental siffofi, siffofi masu zaman kansu, wanda kafin a baka shugabanci a musulunci sai an tabbatar da kana da amana. Dan shi ne Annabi Yusuf da ya nemi shugaban Misra, Azizu Misra, ya ba shugaba, wace siffa ya kawo? Ya ce, "Qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun amin." Ka sanya ni akan taska ta ƙasarka, na iya lissafi, na san ya kamata, kuma amintacce nike. Wato in za a sa mutum aiki, ya zama is a professional da aikin da za a sa shi. Na farko ya zama professional, sannan ba professional kawai ba, ya zama amintacce. Don ko ka iya abu, idan ya zama baka da amana, aikin banza ne. In injiniya kake, makanike kake, ka iya sosai, in baka da amana bai kamata a baka ba. Haka ma in kana da amana baka kware ba, shi ma bai halatta a baka ba. Dole sai wannan siffofin guda biyu sun haɗu, amana da ƙwarewa. Dan shi ne da yawa mutane suke kuskure ko wajen zaɓen shugabanni, sai a ce ai wane yana da amana, bai cin kuɗin kowa. To amma yana da amana, yana da capacity na riƙe wannan amana? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abu Zarr al-Ghifari, kada ka yadda ka shugabanci ko da mutum biyu ne, saboda na fahimci kana da rauni. Mutumin kirki ne. Annabi ya tabbatar da kirki na Abu Zarr al-Ghifari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kowace al'umma, kowane annabi yana da hawari, waton amintacce ga al'umma shi. Kowane annabi, Annabi Isa yana da wasu zababbun mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa hawarin wannan al'umma, amintacce wanda bai munafici, bai abin da mutumin kirki, shine Abu Zar. Amma duk da haka Annabi ya ce kakka yadda ka shugabanci mutum biyu saboda kana da rauni. Don haka malam, jama'a, issue din ba wai amana kawai ba, shin kana da amana, ka kware? Akwai wanda lallai duk yadda aka yi da shi ba zai ci amana ba, amma bai da kwarewa. Akwai wanda ya kware amma maciyi amana ne. Dukkan su babu wanda cancanta a ba mulki. To don haka jama'a, cikin waɗannan siffofi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata shine mutum ya kasance mai kiyaye amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami, tun kafin a aiko shi manzanci, aka kira shi da suna Al'amin, Sadiqul Amin, mai gaskiya, amintacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gani? Sannan da kiyaye alkawari. Duk wanda bai da alkawari, shi ma ba amintacce ba ne. Allah ya samu dace. To mun ji siffa ta shida. Siffa ta farko shine suna masu kankantar da kansu. Ta biyu, suna masu kau da kai ga wasa. Ta uku, suna ba da zakka. Ta huɗu, suna kiyaye al'aurarsu, ba su tahiya su aikata alfasha. Sannan ta biyar, suna kiyaye amana. Ta shidda, suna cika alkawari. Na'am.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Siffa ta bakwai shine wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. Game da sallolinsu ba su wasa, suna kiyayewa. Ashe duk wanda bai kiyaye sallah ba cikakken mumini ba ne. Dan shi ne Allah madaukakin sarki ya gaya mana can a cikin Suratul Ma'un, wailul lil musallin, bone ya tabbata ga masu sallah. Waɗanne ne? Allazina hum an salatihim sahun, wanda suna wasa, suna rafkana game da sallarsu. Ashe in kana rafkana game da sallarka, kame ka binciki imaninka, saboda Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna a cikin Alƙur'ani har wa yau, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kaga rashin kiyaye sallah akwai matsala. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah.
An sanya farin cikin zuciyata da sanyin ido na game da sallah. Dan shi ne idza hazzabahu amrun qama ila salah. Da wani abu ya taso ma annabi wanda ya na tashi hankali, annabi zai ce arihna biha ya Bilal, ya Bilal, ayi kiran sallah, mai sauri mai sallah domin mu samu natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga sallah yake samun natsuwa. Don haka jama'a, lallai sallah tana kawo natsuwa, kuma siffa ce daga cikin siffofin musulmi. Sannan dukkan ayyuka na addini na ibada gaba ɗai babu abin da kai darajar sallah. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Sallah ita ce ginshiƙin addini, duk wanda ya tsaida ta ya tsaida addini, wanda ya yi wasa da ita ya bar addini. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salata, abinda bariya da alƙawarin da yake tsakaninmu da wa'ancan shine sallah. Duk wanda ya batta baya cikin abin ga da'ira ta abin nan ta musulunci. Don haka jama'a, sallah tana da matuƙar muhimmanci. To nan idan kuka duba wa'annan siffofin, an fara su da me? Da sallah, kuma a ƙarshe aka rufe su da sallah. An fara su da sallah, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. A ƙarshe kuma Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wa'annan siffofi, wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. Kun gani, suna kiyaye sallolinsu. Can bayan dai sun tsaye da sallah, suna masu ƙanƙantar da kai. Sannan ba ƙanƙantar da kai ba, suna kiyaye salloli a cikin lokacinsu. Afdalul a'mali as-salatu fi awwal waqtiha. Ba wai kana yin sallah ba, ba ta azhar sai la'asar ta zo baka hada, magariba da isha'i ka hada, a'a. Tsai da sallah a cikin lokacinta, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka na kai sallar. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta kasance ga mu'minai lokaci ne wanda aka ƙayyadadde. In ka da zaka zo kai sallah lokacinta bai yi ba, Allah ba ya so. Ka zo ka yi sallah lokacinta ya wuce, Allah ba ya so, sai in kana da wani uzuri na rashin lafiya, na mantuwa, na bacci, kuma ban bacci ba na ganganci ba. Kada mutum sai ƙarfe 3:30 ta zo ta yi kawai ya ce bari ya yi bacci, kuma ya san bai ya tashi, sai can 5:30 ya tashi ya ce wai bacci ne. A bacci wanda ba na ganganci ba. To nan mun ga sallah ita kawai aka ba wa'annan siffofi guda biyu, aka ba martaba guda biyu saboda darajarta da muhimmancinta. Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. A ƙarshe kuma Allah ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. Allah ce ula'ika.
أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗancan masu wannan siffa tun farkon sura hannan, Allah ce ula'ika humul warithun, su ne waɗanda suke gado. Me suke gado? Allazina yarisuna alfirdausa, su ne waɗanda za su gaji aljanna, ko aljanna mai daraja ta farko, first class, ita ce firdaus. Sannan ba wai shiga kawai cikin aljanna ba, hum fiha khaliduna, za su dawoma a cikin wannan aljanna. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in za ku roƙi Allah, ku roƙe shi firdaus, saboda ita ce mafi ƙololuwa aljanna, sannan kuma ita ce tsakiyar aljanna. Ya wannan ke kasancewa? Sheikh Islam Ibn Taymiyya ya yi istinbadi akan wannan hadisi, yake cewa wannan ya nuna cewa aljanna is spherical, haka take kamar ƙwallo, ko mu ce kamar misali lemu. Ba a samun wannan sifa da wannan sin sai ga abin da yake zagaye. Jama'a, yanzu da za ka ɗauki lemu, wannan cibiyar ta tsakiyar shi ba a sama take ba? Ita ce top ko? Kuma at the same time ita ce tsakiya. To haka aljanna take.
Saboda babu shape ɗin da zaka samu irin wannan sai ga shape wanda ya zama spherical, kamar ƙwallo, rectangle ko square, baka samun wannan. Don haka wannan shape, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah istinbadi akan cewa lallai aljanna haka take, spherical, saboda aljanna firdausi ita ce tsakiyar aljanna, bayan tsakiyar ta ita ce top. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa to in ma za ku roƙa, ku roƙi Allah firdausi, fa innaha a'la aljanna wa awsataha. Sannan cikin aljanna haka wai Annabi yake cewa fi ma fiha la ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wallahi akwai cikin aljanna abin da ido mai ido bai taba ganin mashi ba, kunnen mai kunne bai taba ji mai labari ba, sannan tunanin mutum da ɗarsawan mai ɗarsawa ya ɗarsa wani abu, ya yi tunanin wani abu, imagination na ɗan adam bai taɓa hararo mashi abin da ke cikin aljanna ba. Nan ko za ka iya zaunawa kai kaɗai ka yi ta yin tunani cewa yanzu wanda bai taɓa zuwa Makka ba ko Dubai ko wani gari ko America ko mi, zai iya tunanin ai a ran shi ga yadda Makka take ko ga yadda Dubai take. Kila wannan imagination ɗin da yake yi zai hararo abin da ya wuce expectation ɗin shi. In ya zo zai ga aihe da abin tunanin shi, ko kuma abin da ya tunani ya zo ya same ta ba haka ba. Ana samun haka. Haka ne? To haka shi ma yana yiwuwa ka ji labarin wani abu. Yanzu wani bai taɓa zuwa Ingila ba, a ce mai ai ga yadda Ingila take, ai kaza, ga train station, ga mai da sauransu, ko ya gani a hoto. To amma aljanna fa, Allah ce fiha ma la ainun ra'at, akwai abin da ido bata taba gani ba wallahi, wala udhunun sami'at, kunne mai kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, sannan tunani da ɗarsawa mai ɗarsawa bai taba ɗarsa mashi abin da ke cikin aljanna ba. Allah ya ba mu aljanna. An ce kwat roƙi Allah aljanna ga haƙiƙani, Allah zai bashi aljanna. Sannan kwan roƙi Allah, Allah ya tsare shi daga wuta, wuta za ta ce ya Allah ka tsare shi daga wutan nan da ka tsare shi daga gare ni. Ya Allah, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar, wa na'udhu bika minan nar, wa na'udhu bika minan nar ya rabbal alamin, ya ilahal awwalin wal akhirin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu aljanna. Ya Allah ka tseratar da mu da wannan azaba ta haka ta wuta ya ubangijin Allah. To don haka jama'a, aka ce muminai su ne waɗanda za su gaji aljanna firdausi. Sannan wannan aljanna firdausi hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wannan aljanna. Aka ce idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah Maɗaukakin sarki zai ce ku guraci abin da kuke son ku gurata. To saboda daɗi ya yawa, kowa sai shi rasa mi zai ce. Sai a wani hadisi aka ce sai a jiyo ma malamai, sai malamai su ce ku roƙi Allah kaza, ku roƙi Allah kaza. Kun ga kenan ko a lahira malamai suna da daraja. A nan ne Ubangiji zai cewa ina tabbatar muku yadda ta, na yadda da ku, ridwanullah, yarda Allah, ba zan yi fushi da ku ba har abada, kuma za ku dawwama a cikin aljannan nan. Sai daɗin da suke ciki ya ƙaru, saboda ɗan adam yadda yake, duk daɗin da yake ciki kacce mai daɗin nan bayan ɗan lokaci zai ƙare, zai tuna ba zai ji daɗi ba. Yanzu ka tambayi masu mulki, musamman irin na siyasa da ake shekara huɗu huɗu gare mu nan, da ya tuna cewa ya samu mulkin ne, ya tuna saura shekara 3, yana gan shekarun na a kwana a tashi suna ta gudu, yana cikin daɗi ana yi mashi jiniya da komai da fadanci da komai, yana tuna cewa fa bayan shekara 3 ɗin nan fa yanzu ma saura shekara 2, yanzu ma saura shekara 1, saura wata 6, saura wata next month zai sauka. Duk daɗin da yake ciki sai ya ji kamar bai cikin wata ni'ima. To don haka shi abin da Ɗan adam yake so a ce mai har abada. Ko Annabi Adam, ubanmu Annabi Adam da mahaifiyarmu Sayyidatina Hawwa, ai da abin da shaidan ya ruɗe su. Hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Ku bari in shaidan ya yi musu dubara, bari in gwada muku itaciya, bishiya wadda idan kun ci daga 'ya'yanta za ku dawwama har abada, ba ku me ba ku mutuwa, kuma za ku kasance cikin mulki wanda bai tsufa, kullum cikin mulki yake. Don shi ne shi ɗan adam a koda yaushe yana son dukiya, yana son mulki, yana son dawwama. Ko aljanna Allah ya gaya mana cewa akwai mulki a ciki, wa mulkan kabira, ko ba haka Allah ya ce ba? Akwai mulki, ba wai jin daɗi ba ne kawai. Kowa wanda yake aljanna matsayin sarki yake, kuma ba irin wannan sarki ba fa wanda na nan duniya za ka yi rashin lafiya, kana ji kana gani wani abu ya buwaye ka. Yanzu ga sarakunan mu nan suna ji suna gani, wasu ba su ma iya zama a garuruwansu saboda tashin hankali, sun gudu a birni, wasu sun zo Abuja, wasu sun zo abin nan. Amma a aljanna akwai mulkan kabira, akwai mulki, ga dawwama, ga arziki, ga kwanciyar hankali, ba a tsufa. Duk waɗannan abubuwan da ɗan adam yake tsoro fa, a aljanna babu su. Ɗan adam a koda yaushe ya tuna yanzu nan da shekara 20 in ma Allah ya sa ya rayu, jikin shi ya yi rauni, in bai da hohora ta fito, in wani ƙarfi da yake ji ga ƙashin shi yanzu yana iya tashi ya yi wani aiki, yanzu baya iya yi, jiki ya yi rauni. Wa man nu'ammirhu fil khalqi, wa man nu'ammirhu nakishu fil khalqi. Allah ce duk wanda muka raya a sannu sannu za mu rage halitta shi, komi zai yi weak. Don haka jama'a, aljanna firdausi ‘yan aljanna za su gaje ta. Wani irin gado aka ce? Saboda duk wanda aka halitta a duniya yana da gida biyu, gidan aljanna da gidan wuta. In ya yi aikin ƙwarai ya shiga aljanna, ya gaji gidan shi na aljanna. In ya yi aikin da bai dace ba, Allah ya kai shi wuta, wal iyazu billah. Dan shi ne Allah madaukakin sarki, annabi ya gaya mana a cikin wani hadisi, ‘yan aljanna za su gaji gidajen ‘yan wuta waɗanda da an yi wannan gidajen don su. Kowa yana da gida biyu. Dan shi ne a cikin hadisi ya zo cewa idan mutum ya mutu, mala'iku biyu suka zo ta da shi suka yi mai tambayoyi a cikin kabari, za a gwada mashi gidajen shi guda biyu. Ce mai, kaga gidanka na aljanna, kaga gidanka na wuta. Yanzu tunda ka karɓa ansa, yanzu Allah ya canza ma, yanzu gidanka guda yanzu shine gidan aljanna. Haka in bai karɓa an so shi ba. Don haka gidajen 'yan wuta kafirai waɗanda ba su samu shiga aljanna ba, za a dawo kuma a sake raba ma 'yan aljanna shi gidajen su gaje shi. Dama gado ba 'yan wanda yake da shi baya nan ba, to su 'yan wuta ba su nan, ba su a aljanna din. Don haka suwa za su gaje gidajen? 'Yan aljanna za su zo su mina ne su gaje waɗannan gidajen da Allah Maɗaukakin sarki ya gina ma su 'yan wuta da wanda gidajen su guda biyu. Don haka kowa yana da gidajen nan guda biyu. Ya Allah, ka ƙaddaro ka sa muna cikin waɗanda za su gaji wannan gidajen na aljanna. Kuma a ko da yaushe mutum ya ci gaba da addu'a, musamman wannan lokacin karɓar addu'a ne jama'a, wajen shan ruwa, wajen sahur, lokacin da kake tashi sahur shi ma kan shi lokaci ne na karɓar addu'a. Taimaka ma mutane, ka taimaka mutane, ka yi tawassuli da wannan taimakon da kawa mutane, ka yi addu'a dogare daban-daban jama'a. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka taimake mu, ka ba mu shugabanni na kirki. Wannan zaɓe da muka tunkara, ya Allah, ka ba mu shugabanni waɗanda za su taimaki wannan al'umma taka, masu tausayin wannan al'umma taka ya Ubangiji. Waɗanda suke hannun yanki da nafa, sai Allah ka gaggauto da kuɓutar da su ya Ubangiji.
Ya Allah, kai muna maganin wa'annan bayi naka ya Allah. Allah, mun kasa, Allah, ba mu iyawa. Allah, mun koma gare ka ya Allah, ka kawo mana ɗauki ga wannan hali na kakanikayi da muke ciki. Allah, talauci da ya addabi wannan ƙasa, ya Allah, kai muna maganin shi. Allah, kai muna maganin shi ya Ubangiji. Allah, ka taimaki ƙasashe na musulmi duk inda musulmi suke. Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu ya rabbul alamin, da duniyar musulmi da duniya baki ɗaya Ubangiji. Allahumma izil islam wal muslimin wa dhil shirk wal mushrikin wa darmi a'da ad-din sur ibadakal muwahhidin. Insha Allah nan za mu dakata, in akwai ƙarin bayani ko tambaya sai a yi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.